Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum caller, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Sarkin Samari, ina kira from New York.
Sarkin Samari daga New York. Ka gani wannan sarkin samarin ga in ya zo duka she bari yanzu ga sauran suna tambayin shi su mata ne. Domin ka gani
Wai a ina aka yi naɗin sarautar?
Daga New York, kaga ya ce wai shine sarkin samari, yanzu ga malam gai shi mu mata ne. Ni yanzu shi yake so mu bayani. To sarkin samari, duniya ana jin kan Kibla FM, na'am.
To ni contribution da nake da game da Malam Bismillah is mun an taba samun wani malami some kwanaki kamar about a year ago in Ghana, ban son kira sunan shi, I just want to make my point.
Na'am.
Shi wai ya shi ma ya irin nashi calculations, ya ce kamar Ghana, Nigeria and the United States, they are like some triplets type of twins. Whatever happens in Nigeria is likely to happen in Ghana and it's likely to happen in the United States. But come on, when you look at the whole issue with political lens, like one little analysis, you realize that for the case of Ghana, Atiku was a vice president. He never had the opportunity to lead. I stand to be corrected. He never had the opportunity to lead. He never had the opportunity to lead party. He came in as a vice president. But Buhari had the opportunity to lead this country for 4 years. At least he has been a president for one term and he's going to continue.
And he was an head of state back in the 80s.
Exactly.
Head of state.
Exactly. So anybody who has a big developmental mind will reason that no, 4 years wouldn't be enough for this guy to be able to finish whatever he started. So let's put aside the politics and consider the development in garin. So sun ga kamar no, ya kamata su doki sarautar nan su mai su bashi for the second time. But so Malam Bismillah, kamar gaskiya ni zan gamsu da shi. Shi calculation shi da yi kan Ghana nan ya zo through, because look,
A shi Malam Bismillah na shi bai na Ghana nan a 2020 ba yi ba tukuna, ko ba haka ba?
Wannan ba yi ba tukuna, amma ai ya yi nashi ma prediction.
Yasa kana so ya build wani track record ka samu wani basis. Na'am.
No, I am personally challenging Malam Bismillah on that, on Ghana's election, because John Mahama had the opportunity to leave that country for 4 years and he lost to Nana Akufo-Addo. Akufo-Addo is also leading that country for 4 years. Then they'll go for Iran. Now the Ghanaian people soon consider the rate of development and the age of this president, and then they'll cast their vote. And Akufo-Addo is now in his third year. He'll be moving in his fourth year in 2020 at the election now. So when you look at, in compare my 3-year record, John Mahama, the Akufo-Addo, kaga come on, any reasonable person who has the country at heart, they are so come on, you vote John Mahama, because John Mahama ya in terms of development, ya yi ƙoƙari ƙwarai, sai da ya tashi kuma mutane suka ga abin ganshi. Don shi Malam Bismillah ya koma dai kan Bismillah nan sosai har mu tai 2020 mu tai election.
Ka gani Ustaz Bismillah, ka firgita da ɗan wangau da kace mishi Mahama bai cin na. Dan wani yana min sarkin samarin ya firgita domin yana ga kaman wayan ga wato ka gani na fahimce maganan shi, kaga yana nufin cewa kamar daga Nigeria shi Atiku Abubakar ya yi aiki ne ƙarƙashin former President Obasanjo as his vice. Shi yasa bai da wani shi executive wato experience na kanshi, wani recording shi as an executive da za a base kan a vote mishi. Shi yasa shi election shi nan ya yi kaman ana dai wish ne. Amma yana gwada daga Ghana, former President John Dramani Mahama yana da recording da yake ya samu ya lead for years, sa'annan kuma wannan recording na ya develop wasu ababa, wasu wurare kuma shortcomings. Yana ga kaman kan wannan nan za a base a bashi vote ko kuwa deny shi wannan voting na. Amma yanzu ya za ka compare nashi recording da na Buhari, inda Buhari da Atiku, inda Atiku bai taba zama wato shugaban kasa ba? Wannan prediction nan ba Ustaz Bismillah ya yi ba, wani daban ya yi. Amma Ustaz Bismillah, kai kuma ka ce Mahama bai win wa, dan wanga na ganka Mahama na da record, shi sa recording nan za a base kan ko dai batun Bismillah nan kana maganan Sarkin samarin nan, sunan kan nan kaman yana so ya zaunu, sunan kan nan, eh, sunan na so ya zaunu na.
No. Malam Fuad, Records nan ba an consider shi, all right. An consider because record nan zai make decision ba. Look, the African voter is day in, day out becoming what, smarter and smarter. Mun san wanda ke aiki an tun kuka aiki in kuka elect president, wallahi by the close of the 4 years, if you want to be very honest with you, kai ka gane kamar no wanga president ga, this is the level of contribution da yayi ya ba garin nan. Don shi kamar Malam Bismillahir Rahmanir Rahim, I know ba shi yayi wannan analysis from the onset ba, but in one of his presentation na taba ji ya ce kamar ko Ghana ma Akufo-Addo zai retain seat nan.
Eh, ai muka ga burin na ya zauna kan kujeran nan, ya yi zafi kan kujeran nan, colon nan da yake za a kare na Najeriya da gobe ga za mu zo kan Kibla FM, wannan kujeran nan she ya zauna kan ya kamuna ɗaya bayan ɗaya dalilai, domin recording President Mahama yana nan. Ni kamar example, ni for myself, inda ni kamar ni akan ga daga Ghana ban vote, ni America nike vote. Kuma in zan vote kuma abin da nike yi, ina duban recording ka ne, in duba me ka taba yi, me ka taba yi, sannan kuma lokacin da ka yi abin nan kuma wani amfani ya kawo. Na way ban tashi wa kawai jan vote maka domin na gan hulanka na da girma ko wani rigan da ka sa na rigan manya-manyan shahanan nan. No, zan duba aiki na kai ne. Shi yasa irin wani kamar ni na kan ga da bismillah nan ya yi wuya o.
Don shi ni ina challenge Malam Bismillah ya koma ya zauna ya duba calculations nan for Ghana, ya zo ya sake shi kafin election 2020.
Ya sake.
Ba zuwa Kibla FM, zuwa Kibla FM ya ba shi damuwa. Assalamu alaikum.
Muka da masarki samari daga New York. Allah sa kai maka da alhairi. Eh, ya issues direct shot ne sake ma Ustaz Bismillah kan Kibla FM. Wai shi akwai dama ya janye maganar shi nan da wuri, ya so in ba kamar ya dawo kan Kibla FM da wannan maganar nan, ya ji jiki, ya ji jiki. Kaga yanzu ga duniya ke wannan magana na Ustaz Bismillah, ka kuma ka mika mishi response cikin minti ɗaya biyu, mu doko another caller. Na'am, mun doki two more after this caller, shi mu gama. Na'am.
Allah ya saka ma mai wannan tambaya, Allah ya saka mashi da alheri. Wato ba wanda yake ja da ayan Allah. Kowa a duniya in ya ce dai ja da Bismillahir Rahmanir Rahim, ya yi ma kansa ƙarya ne. Idan baka manta ba, kafin ma 2 months ago da muka yi wannan a presentation, ai wani na nan ya riga ya ce Atiku zai win kuma John Mahama zai win. Ai wannan is on record of Kibla FM. Sai na zo na ce a'a, Bismillahir Rahmanir Rahim dai a yanda adadin da ya ba da, in Allah nan kuma Allah gashi ya kawo mu, da izinin Allah Muhammadu Buhari zai kare Atiku. Kuma ina kan bakana har yanzu, Muhammadu Buhari zai kare Atiku. Kuma har yanzu ina kan bakana John Mahama za a kada shi. In ma ya yi sa'a ya samu ticket, ya gode wa Allah. Ina kan wannan bakana, in ma ya yi sa'a ya samu ticket, samun ticket ma ya tsaya takaran da rashin samun ticket din is 50-50 chance. In kuma ya samu ya shiga, za a kada shi. In kuma bai samu ya shiga ba, in wani ne ya shiga, za a kada wannan wani ma. Ina kan bakana, ba da jumper ba, dan zo da hula da takalmi da babbar riga da ɗan ciki da agogo da necklace, insha Allah wannan ranar ina jira.
Za ka zo ka shirin mawake ke ne, za ka zo ka yi waƙa ne ko?
Eh, dan zo ƙara nuna martaban Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mu gode maka, mu gode maka Ustaz Bismillah. Wow, yanzu sara muna two callers, callers biyu mun gama wannan shirin ga. Salam caller, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulrahman, kira from South Africa.
Na'am, Brother Abdulrahman, live on Kibla FM.
Yes, Brother Fuad. Now calling and disagree with the last caller.
Na'am.
Ya sunan shi Samari.
Eh, sai ba samari ba ne, wai sarki.
Ya yi wani Wai sarki Samari ko na calling and disagree da shi.
Wai sarki. Na.
Ka gana analysis da ya yi na wani very crippled analysis ya zo ya yi wurin. Ka gani ka ce muna kaman Buhari ya serve first term shi yasa is logical yan Najeriya su ba shi chance ya complete abin da ya fara, ko ba haka ba? Then in the case of Ghana, aka nan ne ai shi wanga kuma first term shi kenan. Shi yasa is logical yan Ghana kuma su ba shi chance ya finish abin da ya fara.
Sai su win record shi.
Kuma mu Ghana mu Yes, mu mun gane, mun san kama almost every president, apart from Atta Mills da ya mutu, president, kowane president ana bashi two terms ne. Ka gane, John Mahama, abin da ya sa John Mahama bai samu two terms ma. Kaga ya yi lucky ne da Atta Mills ya mutu, because da John Mahama ma bai samu ya zama president because he was the vice president then. Ka gane, and he was exposed to whatever that was happening in the government. You see, and then comparison da ya ce mu yi na don da Atta Mills ya mutu, shi ya continue ya serve kamar one year. Term Atta Mills na ya serve one year, shi ya contest ya win. Shi yasa shi ya serve kamar 5 years as president. Ka gane?
Okay.
3 years as a vice president and 5 years as a president. Ka gane? Shi yasa abinda da zai yi ya tun yi ko. Ka understand? Kuma inda yana cewa kamar a yi comparison abinda a John Mahama ya yi within 4 years, wannan is very debatable. Wannan an ya samu wani rana a yi wannan magana. I mean, John Mahama record is very dismal, really. Abin da ya sa yan Ghana suka ba da wannan verdict nan kenan.
Sai sa kaga kaman Da za a ci wato wannan da zai je try ya reclaim flag bearership, ya je ya stand for another chance ya zama president nan, kana kaman bai happen wako?
The corruption that went on. Kamar yadda Malam Bismillah ya yi magana, ya ce Atiku na bashi tausayi, haka John Mahama ke bani tausayi. Because, I mean, bai samu, bai win.
Amma yanzu ga shi da so shi yanzu ga yana da brand name, the most popular wato name on the list wanda suke so su yi wannan wangan.
Bai win. Yes, partin shi.
No, wannan bai helping shi.
Partin shi.
Bai helping shi.
No, bai helping shi. Ai partin shi suka san shi. Bai helping shi. There's no way John Mahama, inda yana da very good advisor da ya fi by now ya hang boots shi. Zai waste time shi ne. There's no way John Mahama zai win, Brother Fuad. The corruption that went on, mutane ba su manta ba. Ka gane, kuma shi sabon government danga da su ma suka zo, abubuwan da suka fara suna yi, I mean, very laudable. Is that, ka gane, in ka fara abu, duba sun kawo free education. Ka gane, da education ga shi ne major problem, mutane dropout sun yawa, mutane ba su su biya school fees. Da suka zo suka kawo, ka san Ghana da bamu da address system, suka kawo digital address system. Ka gane, da Ghana, who is a Ghanaian baka sani ba, wani identification, su suka kawo. Kaga, you see, waɗanga abubuwa very laudable ideas, su suna build foundation nan ne. You see, shi yasa I disagree with the last caller. And then ya kamata ya understand, Malam Bismillah ba wai na yi saboda son zuciyan shi ba no.
Wai na ga bismillah ne.
Abinda Bismillah ya gwada mai shi shi yake yi.
Na'am.
Ba wai ya koma ya duba, me zai koma ya duba? Abin haka abin ya gwada mai, shi yasa shi bai ya sake shi. Samari, baka ji Malam Bismillah ya ce maka in bai fito da shi ba Allah ya tambaye shi? Ai ya faɗi. Shi yasa ba da son zuciya yake yi ba.
Na, shi samarin, shi samarin kuma ya kamata sarkin samarin nan na da wani tambaya domin matsayin shi na ma sarkin da ya sa na ji sunan sarki samarin ga sun kai 10. Wane ne sarkin? Ya kamata mu ya zo fahimtar da mu.
Ya kamata ya zo ya amsa.
Eh, ya kamata ya zo ya amsa. Na mun gode maka, mun gode. Ah, da hey, brother Abdulrahman daga South Africa. Wow. Just wow. Kuna sauraron mun Kibla FM.